Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wani sabon faifan bidiyon da kasuwar goma dan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya sako kuma a cikin gari, ko kuma mu ce dai a cikin gida, wanda dai a baya an saba ganin kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji yana yin bidiyoyi a cikin dajika, sai kuma wannan bidiyo kamar yadda kuke gani, kuma kun ga yadda ya tara mutane, an gudanar da bidiyon ne a cikin gari. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Shek Murtala Bello Asada Sokoto ya ƙara yin wani ragargaza tare kuma da sabon wasu tone-tonen asiri da kuma kira ga waɗanda suke riƙe da madafun ikon tsaron ƙasar ta Najeriya akan cewa kamata ya su ajiye aikinsu, domin tabbas wannan abin kunya ne a ce har kawo yanzu sun gaza kawo ƙarshen Bello Turji. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban hafsin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana kan cewa tabbas kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya shiga cikin wani mawuyacin hali, domin halin da ake ciki ma yana shirin miƙa wuya ne ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Sannan shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yi sulhu da kasuwar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla, ko kuma a'a kawai kuna ganin a ci gaba da inda ka tsaya?
Lalatere ko haali kawto hoore moɗon ndaren to woodi ja e meɗen jehen mbiyen yawre nden kuma ɗum koɗoyen ɓe ɓe garta nder leydi meɗen. Ayi huɓe ko huɓe ñaami yeeso, amma joni ko dawɗi men no dilla e ɗura iri ɗo to ɗum moƴƴini joni sukaɓe goɗo joni ɗon ɓe dillay te to woyowe ɗum to ɗum te to ɗum to humo hoɗogo kuma humo Kano biyayya ɗum humo Kano horano to emin nodda o ene hon ko andi suka goto wa'ani ni to ga Allah ga annabijo Allah hornana men kuma hornana kuletol gon ɗo fulade ga Allah taimikono en ɗaɗa ɗum jooɗo jar ɗum ko gudunmuwa ga Allah ga Allah ko iri woni isa kewo goɗɗo emin nodda ɗum haza wassalamu inde an Hammadi Bello Tujuma.
Ya kamata a kore. Wallahi ya kamata shugaban sojojin Najeriya ko ba a korai ba, in an kamar da wata guda bai kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi ya kamata ya aje da kai ne don gazawa ta bayyana. Ya kamata ministoci da babba da ƙarami, wallahi an kamar da wata ba a kama Bello Turji ba ko ba a kashe Bello Turji ba, wallahi da kansu su kori kansu, ba sai an kore su ba. Wallahi mai ba shugaban kasa shawara ƙarƙashin harkar tsaro NSA Malam Nuhu Ribadu, in an kamar da wata guda Bello Turji ba a kamo shi ba a kashe shi ba, wallahi ba sai an kore shi ba, ya kamata ya aji mukami ne don gaza wasu ta bayyana. Ya kamata ku sani cewa wallahi duk wanda aka kunyata wannan yaron ya kunyata sojojin Najeriya. Kuma ƙananan sojoji fa suna ƙoƙari, suna zuwa suna yin aiki, amma wasu akwai yanzu don Allah ba ku mamaki ya hito ya faɗi maganganu ya yi komi. To yanzu abin mamaki, yanzu abin da ya ce su sun saba da kashin mutane, wai sun saba da yanzu kana ji ana faɗa ma za a kashe ka, har yake maganganu ga shugaban sojojin Najeriya yana cewa ƙarya ka kai, ka ce kun yi mubaraza, ina kun kai mubaraza? Ai zuwa kun kai asibiti kun ka ɗauko. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan shine illar da ni faɗa muku, nace duk mai cewa a yi sulhu da su Bello Turji, irin sulhun da aka yi da su, wallahi ya zalunci mutanen arewa. Kun san dalili? In za a yi sulhu da ɗan ta'adda amshi makamai ne, tsakaninku da Allah sulhun da mutanen Shinkafi sun kai da Bello Turji, inda an amshi makaman Bello Turji ya isa yanzu wasu su yi mai laihi ya zo ya azama waɗanda ba su je wasu gani ba. Mutanen Shinkafi sun fa Bello Turji laihi, ba su da alaka da ya mai laihi. Abin da ya faru fa, Bello Turji tsakani ne na da hilla ne, yan uwa ne. Shi ba Wurgi surukin Turji na iyatai Turji ka aure, wasu hilla ne sun ka zo, wani abu ya faru, shi ba Wurgi ya tafi wurin hilla ne, hilla ne sun ka halbe shi. Amma saboda muna hucci da makirci ba a faɗin da faru. Bayan hilla ne sun halbe shi, an ka ɗauko shi an kawo shi asibitin Shinkahi. Su ko sojojin Najeriya yan gane na iya, wai sai sun kashe wai sun kama wani kasur gomen dan ta'adda wanda ake zargi da kashe sarkin Gobe. Kun san dalili? Wai a juyar da hankalin mutanen arewa, wai an kama wanda ya kashe sarkin Gobe. Bako Wurgi cikin kasuwar Shinkahi, duk wanda a cikin garin Shinkahi ya san Bako Wurgi ba koyi yake ba. Bayan sun ɗauke shi, me ya kamata in Turji ba mace na ba, in zarumi na, wa ya kamata shi ramuwar gayya garai? Sojojin Najeriya, in ka isa ɗa kake ba shege ba, sojojin Najeriya za ka mai sama martani. Bi mutanen Shinkafi sun kai ma, amma saboda ya fahimci sun razana da shi, sun tsorata da shi, yana riƙe da makamai, shi abba razanar da yake yi musu. Allah wato Allah dai Allah kai Allah wadan naka ya lalace. Wallahi Allah ya wadan naka ya lalace. In ba ku manta ba, na sha faɗa muku irin yadda ran Ali ibn Abi Talib ya taɓa ɓaci bayan an zo an yi raping ɗin mata, an kashe wani shugaba daga cikin shugabannin da ya wakilta, an kai raping ɗin mata da labari.
Ya zo mai ya ce labari ya zo min, ɗaya daga cikinsu yana shiga wurin mace musulmiya, wata kafirar amana, ya cire awarwaronta, ya cire mundayenta, su yi abubuwa da ita, ma'ana a raping ɗin mata. Ya ce sun man sarafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman bal kana indi jadir fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum wa qul halakum hina sabtum gararan yurma yugaru alaikum wala tugirun. Yake cewa labari ya zo mini, sun zo sun yi raping ɗin mata, sun man sarafu wafirina, sun koma lahiya lau, ma na la rajulan minhum kalmun, ba wanda miki ya sama irin wanda Bello Turji kai, ya kwashi tawaga ya zo ya kashe waɗanda ya ga damar kashewa, ya zo ya ci amana waɗanda ya so ya ci amana, ya kwashe dukiya. Gwamnatin Najeriya tana gani, duk wani wanda an riƙe da mukamin tsaro wallahi ya sani in ana son a kama Bello Turji an san yadda aka yi. Yau in ana son a yi sulhu da Bello Turji, gobe an san wanda aka yi a yi zama da shi. Amma wai in ana nema ne ba a san inda yake ba, kuma har bai tsallaka ko ina ba, yana tsakanin Shinkahi da gabacin Sokoto, wannan kewayen nan yaka kwana, nan yaka yini, nan yaka dokoki fiye da dokokin Najeriya. Sun man sarafu wafirin ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum dammun, ba wanda an ka zubar da jini ne ko da mutum guda. Yace walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban, da za a samu wani mutum musulmi ya ji wannan labari ya faɗi ya mutu saboda bakin ciki, ma kana bihi maluma, bai za abin zargi ba. Ka ji Bello Turji na sama mutane doka, ga gwamnati na ji ta kasa abin da za ta yi, ka faɗi ka mutu don bakin ciki ba a yi hasara ba, damuwar ka da al'amarin musulmi yasa ka faɗi ka mutu. Ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, abin da ya shi daidai wallahi ka mutu saboda bakin cikin walakancin da ake wa mutanen arewa, wannan abin shi daidai, bal kana indi jadiran. Yace fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki game da ƙoƙarin waɗanda yan ta'adda game da bannasu. Ku dibi wasu Bello Turji, su Ado Aleru, su Baleri, wai haɗan nata suka sun dage sai sun kare bannasu, amma ga mutane nan sun zama matsorata. An ce ku sai bindigogi, ka raba gidanka biyu wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan yan sanda ya tambaye ka, tambaye shi ina Turji ya sau, ina Turji ya sau tashi. Don haka wannan bakin ciki na, wannan abin damuwa na, shine yake cewa balkana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi batinihim wa basharikum an haqqikum da lalace.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin bidiyoyi da muka samu nasarar kawo muku su a daidai wannan lokacin. Sai dai kuma babban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa ya dai bayyana akan cewa tabbas Bello Turji yana shirin miƙa wuya. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a yi sulhu da kasuwar goma ɗan bindigan, ko kuma a'a kawai kuna ganin gwara ci gaba da barin wuta? Sannan kuma haka zalika, musamman ma idan muka duba da irin kalaman da malamin addinin musuluncin ya bayyana akan cewa kamata yan masu riƙe da madafun ikon tsaron ƙasar ta Najeriya, kun dai ji kamar yadda ya lissafo su akan cewa dukansu kamata ya su ajiye aikinsu domin gaza kamo kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Shin kuna ganin malamin ya faɗa gaskiya, ko kuma a'a kuna ganin kamata a ci gaba da ƙara ba wa sojojin dama? Sai dai kuma babban hafsin tsaron sojojin Najeriya Christopher Gwabin Musa ya yi magana kan matsin lambar da sojoji suke yi wa wato Bello Turji. Babban hafsin tsaron ya bayyana cewa tantirin shugaban 'yan ta'adda Turji ya nuna shirinsa na miƙa wuya ga jami'an tsaro sakamakon irin halin kunci na rayuwa da ya shiga da kuma irin yadda sojoji suke dab da cin masa. Inda babban hafsin tsaron ya bayyana cewa dakarun sojoji sun kawar da mataimakin Bello Turji da kuma wasu manyan kwamandojinsa. Janar Christopher Musa ya ce hakan ya sanya Bello Turji ya rabu da mafi yawan mutanen da ke ƙarƙashinsa, wanda hakan ke nuna alamar cewa yana da niyyar ajiye makamai. Amma kuma sai dai babban hafsin tsaron ya ƙara bayyana akan cewa ko da ko Turjin ya tuba, ya zama dole Turjin ya girbi abin da ya shuka da kuma irin ta'addancin da ya gudanar. Wanda a halin da ake ciki ma dai an ƙara kashe wani babban kasuwar gomen kwamandan 'yan bindiga wadda ake kira da suna Abu Musa J. Hedkwatan tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa sojoji sun kashe wani fitaccen kwamandan 'yan ta'adda kuma mai safaran makamai mai suna Abu Musa J a jihar Plateau. Hedkwatan ta bayyana cewa dakarun sojojin sun kuma kashe wasu 'yan ta'adda akalla 96 a faɗin ƙasar nan a makon da ya gabata. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya fitar a ranar Juma'a a birnin tarayyar ƙasar Abuja. Manjo Janar Edward Buba ya ce sojoji sun ƙara ƙaimi a ayyukan yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar nan, kamar yadda Punch ta tabbatar, Gido 24 TV ke karantowa. Ya bayyana cewa yanzu sojoji sun mai da hankali ba kawai 'yan ta'adda ba, har ma da masu ba su goyon baya da masu ba su bayanan sirri. Daga dai sojoji sun mai da hankali a kawunansu. A cewar sa, sojoji sun kashe Abu Musa Ji a ƙaramar hukumar Barkin Ladi da ke jihar Plateau a ƙasar ta Najeriya.
Janar Buba ya kuma bayyana cewa sojoji sun kama wani shahararren mai garkuwa da mutane mai suna Babangida Usman a ƙaramar hukumar Sanga da ke jihar Kaduna. Daraktan yaɗa labaran ya ce Babangida Usman yana cikin jerin sunayen 'yan ta'adda da hukumomin tsaron ƙasar ta Najeriya ke nema ruwa a jallo. Haka kuma sojoji sun kama wani shahararren mai safarar makamai da ɗansa masu suna Timothy Yusuf da Timothy Obadiah. A yankin kudu maso gabas, sojoji sun kama 'yan ta'addan IPOB guda bakwai, ciki har da wani shahararren mai garkuwa da mutane da mai ba da bayanai a ƙananan hukumomin Enugu ta Arewa da Imi Mbano na jihohin Enugu da Imo. Haka zalika, a cikin makon da ake bita, sojoji sun kashe 'yan ta'adda 79 tare da kuma suka kama mutane 224. Sojoji sun kuma kama mutane 28 masu satar man fetur tare da ceto mutane 67 da aka yi garkuwa da su. Manjo Janar Edward Buba ya ƙara da cewa sojoji da ke yankin kudu maso kudu sun hana ɓarayin man fetur samun kimanin naira miliyan 747 a cikin mako ɗaya. Ya ce sojoji sun gano tare da lalata tukunyar dafa ɗanyen mai guda 215, ramukan ajiye mai guda 26, jiragen ruwa guda 29, tankunan ajiya guda 64 da kuma ganguna guda 20 da wuraren tace mai guda 42. Wannan na ɗaya daga cikin irin nasarori da kuma irin gagarumin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma ƙara tabbatar da zaman lafiya a ƙasar. A kazalika dai, aka dawo irin yaƙin da sojojin suke yi da yaƙi da ta'addanci a Najeriya, sojojin suna ci gaba ne da ƙara samun wasu gagarumin nasarori akan irin nasarori da suke samu da kuma irin yadda suke ci gaba da ƙara maza ƙaimi gurin kawo ƙarshen ta'addanci. Sai dai kuma wato tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje ya faɗa wa sojoji Najeriya dabara ɗaya da za ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda arewa. Shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya jaddada buƙatar ɗaukar matakan gaggawa kan masu aikata miyagun laifuka da ke ɓoyewa a dazuka. Ganduje ya yi wannan jawabi ne yayin ziyarar ta'aziyya ga gwamna Muhammad Umar Bago na jihar Neja kan gobarar tankan mai da ta kashe mutane da dama a cikin jihar. Ganduje ya ce mafita kan matsalar 'yan bindiga ita ce a mamaye dazukan da 'yan ta'adda ke ɓuya suna aikata miyagun laifuka. Kuma da Daily Trust suka rawaito, Kiro 24 TV suke karantowa. Tsohon gwamnan ya yi tsokaci kan buƙatar amfani da dabarun tsaro na kai hari a maimakon kare kai domin magance matsalar tsaro a ƙasar. A cewar Ganduje, sojoji za su fi saurin kawo ƙarshen 'yan ta'adda ne idan suka nausa daji, suka tarwatsa maɓoyar 'yan ta'adda da ƙwace ikon dazukan. Shugaban jam'iyyar ya jinjina ƙoƙarin gwamnan Bago wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar Neja duk da girman jiharsa da yawan dazukan da ke cikinta. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Edward Olufe fitar, Ganduje ya nuna damuwa kan yadda ake ɗaukar matakai marasa tsauri wajen magance 'yan bindiga. Ganduje ya tuna yadda ya yi nasarar fatattakar 'yan bindiga daga dajin Falgore a Kano lokacin da ya nemi sojoji su mai da dajin sansaninsu na horo. Ya ce wannan dabara ta fatattakar 'yan ta'adda daga dajin Falgore ta tabbatar da zaman lafiya a Kano har kawo yanzu. Ganduje ya addu'a tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar jihar Neja kan ibtila'in gobarar tankan mai da ta yi sanadiyar rasa rayuka. Ya jinjina wa gwamnan Bago bisa ƙoƙarinsa na ci gaba da tsare lafiya a jihar duk da irin ƙalubalen da ake fuskanta. Da Gandujen ya ba da shawarwari inda ya hanyoyin da suka dace a bi domin kawo ƙarshen waɗannan ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasa.